Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Ya kuma ce shugabannin Iran ɗin na neman a tattauna, duk da dai zai iya kai hari kafin a kai ga tattaunawar. Shugaban Babban Bankin Amurka Jerome Powell ya kafe cewa ba zai sauka daga mukaminsa ba duk da binciken shi da ma'aikatar shari'ar ƙasar ke yi kan aikata laifuka. Ya ce barazanar da ake yi masa kan bahasin da ya baiwa majalisar dokoki kan aikin gyara wani gini wani shiri ne kawai na matsawa Babban Bankin Amurka lamba kan rage kuɗin ruwa. Ya ce zai ci gaba da aiki kamar yadda majalisar dattijan ƙasar ta amince masa ya yi.
In an interview with NBC on Sunday, Mr. Trump denied any.
Wakilin BBC ya ce a wata hira da ya yi da kafar yaɗa labarai ta NBC a jiya Lahadi, Mr. Trump ya ce bai da masaniya kan binciken da ake yi. Sai dai a cewarsa Mr. Powell ɗin baya aiki yadda ya kamata. Gwamnatin Venezuela ta ce ta saki fursunoni 116 waɗanda aka kama a ƙarƙashin gwamnatin Nicolas Maduro da aka tsige. Hukumomin ƙasar sun ce waɗanda aka saka ɗin an tauye musu 'yancinsu saboda sun yi zaman lafiyar ƙasar barazana. Tun da farko ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun tabbatar da sakin fursunoni 41. Gwamnatin ta ce za ta saki adadi mai yawa na fursunonin bayan da shugaba Trump ya sanar da cewa za a rufe sanannen gidan yaron nan na El Helicoide da ke Caracas.
The families of hundreds of political prisoners are keeping vigil.
Wakilin BBC ya ce iyalan ɗaruruwan fursunonin siyasar sun taru a wajen sanannen gidan yaron da ke Caracas suna sa ran a sako 'yan uwansu. 'Yan adawa sun ce fiye da fursunonin siyasar 800 ne ke gidan yarin. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga BBC Hausa. Bangladesh ta fitar da gargaɗi akan iyakarta da Myanmar bayan kama fiye da mayaƙan Rohingya 50 waɗanda suka tsallaka ƙasar. Kaman 'yan tawayen na ƙungiyar Arakan Rohingya Salvation Army na zuwa ne a yayin da ake samun rahotannin gwabza yaƙi a jihar Rakhine na Myanmar. Ƙungiyar ta ce tana yaƙi ne domin ƙwato wa musulmi marasa rinjaye na Rohingya 'yancinsu. Aƙalla 'yan Rohingya miliyan 1 ne ke neman mafaka a Bangladesh, akasari waɗanda suka tsere wa kaman sojoji a 2017. Rahotanni daga Mali sun ce wasu da ake zargi mayaka ne masu iƙirarin jihadi sun kai hari kan wasu masana'antu tare da sace wasu ma'aikata a yammacin ƙasar. Majiyoyi a yankin sun ce wasu mayaƙan akan babura waɗanda suka rabu gida biyu sun shiga yankin inda suka cinna wuta kan wasu masana'antun samar da siminti da filasta. An kai wasu hare-haren kan wasu masana'antun a nan yankin na Kayes a watan Yulin bara. A watan Satumban da ya gabata wata ƙungiya da ke da alaƙa da Alƙaida ta sanar da dakatar da shigar da man fetur Mali tare da kai hari kan jerin gwanon motocin da ke ɗauke da man wanda ya kai ga ƙarancin man a ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Aisha Aliyu Ja'far da labaran duniyar. Shugaban Babban Bankin Amurka Jerome Powell ya kafe ba zai sauka daga mukaminsa ba duk wada barazanar laifukan, wato aikata laifuka da ma'aikatar shari'ar ƙasar ke masa. A wani saƙon bidiyo da ya wallafa a jiya Lahadi, Mr. Powell ɗin ya bayyana cewa ma'aikatar shari'a ta fara bincike kan bahasin da ya gaban Majalisar Dokokin Amurka na wani gagarumar kwaskwarima da ake yi wa wani gini. Kan rahoton Zubairu Ahmad.
Mr. Powell dai ya bayyana binciken da ake yi a kansa a matsayin maras tushe da baya kan hanya, abin da ya ta'allaka da wani ɓangare na matsin lamba daga gwamnatin shugaba Trump. Da jimawa dai dangantaka tsakanin gwamnatin ta Amurka da ɓangaren babban bankin ƙasar ta yi tsami. Tuni dai shugaban na Amurka ya nemi a rage yawan kuɗin ruwa, abin da shugaba Trump ke ganin yin hakan zai taimaka wajen farfaɗo da tattalin arziki da rage yawan rancen kuɗi da gwamnatin ƙasar ke yi barkatai. Mr. Trump ya sha sukar babban bankin na Amurka kan yin biris da wannan buƙata, inda ya kira Jerome Powell a matsayin babban mai asara saboda ya ƙi rage yawan kuɗin ruwa. A wata hirarsa da tashar talabijin ta NBC, shugaba Trump ya musanta cewa yana da masaniya da abin da ke gudana akan binciken shugaban babban bankin na Amurka. Wa'adin Mr. Powell na zama shugaban bankin na Amurka dai zai ƙare ne a watan Mayun wannan shekara.
A gaida Zubairu Ahmad. To bari shirin ya nufi Najeriya, inda dakarun ƙasar suka ce sun samu nasarar murƙushe 'yan ƙungiyar Boko Haram da na ISWAP a jihar Borno.
Haka kuma sun ce sun kashe mayaka da dama tare da lalata muhimman maɓoyarsu, sun kuma sanya 'yan ta'adda 11 sun miƙa wuya. Wata sanarwa da ta fito daga rundunar sojin ta ce ta samu nasarar ne a yankin wato Azir Wajiroko sakamakon babbarin wutar da sojoji suka yi a ranar 10 ga watan Janairu. Ga Habiba Adamu da ƙarin bayani.
Sanarwar mai ɗauke da sa hannun jami'in watsa labarai na rundunar Operation Haɗin Kai da ke aiki a Arewa maso gabashin Najeriya, Laftanar Kanar Sani Uba, ta ce mayaƙan da suka miƙa wuya sun kuma miƙa makamansu da suka hada da bindigogi ƙira AK-47 da kuma nau'uka daban-daban na albarusai. Tun a ranar 9 ga watan Janairun da muke ciki ne dai sojojin suka ce sun zafafa ayyukan kawar da sansanonin 'yan ta'addan da ke Bulagalda, inda suka lalata sansanonin da ke da Gumba, Bone, Yaganari da wasu wurare biyu. Cikin muhimman sansanonin da sojojin suka ce sun lalata sun kuma hada da waɗanda suka yi ƙaurin suna na Abu Nazir da Abu Ahmed da suka daɗe 'yan ta'addan na amfani da su a matsayin wuraren aikace-aikace da kuma harkokin jigila. Dakarun sun kuma lalata abubuwan more rayuwa da kuma ƙwace makamai da kuma tutocin mayaƙan. Haka zalika, harin da sojojin suka ka a Yale da Bula Gaida ya sanya wasu 'yan ta'addan tserewa, inda a nan ma sojojin suka ce sun kama wasu ƙarin kayayyaki, ciki har da makamai da albarusai da kuma mashinga. A wani lamarin mai kama da hakan, dakarun sun ce sun fafata da mayaƙan Boko Haram da kuma na ISWAP a tsakanin ƙauyukan Sojiri da Kayamla, inda suka kashe mayaka takwas suka kuma karɓe bindigogi ƙirar AK-47. Sojojin sun kuma ce sun samu nasarar cafke wasu mutane biyu da ake zargi da kaiwa 'yan ta'addan kayayyaki a ƙaramar hukumar Gubio da ke jihar ta Borno. Rundunar sojin ƙasar ta ce ayyukan dakarun nata na nuni da aniyarsu na kawar da gungun 'yan ta'adda da zurman maido da zaman lafiya mai ɗorewa a yankin na arewa maso gabashin ƙasar.
A gaida Habiba Adamu. To har yanzu muna Najeriya kuma kan batun na tsaro, inda gwamnatin jihar Katsina da ke arewa maso yammacin ƙasar ta yi ƙarin haske kan shirin da take na sakin wasu 'yan bindiga da ake zargi da garkuwa da mutane da hukumomi suka kama su a baya. Gwamnatin ta ce shirin na cikin sharuɗan yarjejeniyar sulhu da wasu al'ummomin jihar suka yi cimma da 'yan bindigar. Abdullahi Bello da Ginza ya tattauna da kwamishinan tsaro da al'amuran cikin gida na jihar, wato Honorable Nasiru Ma'azu.
Kamar da yadda aka sani, sasancin da aka samu tsakanin su makiyaya da su al'umma na ƙananan hukumomin da matsalar tsaro ɗinnan ta shafa a jihar Katsina. Al'umma sun je sun zanna da su, an tattauna kuma sun ci yarjejeniya. Akwai matakai yarjejeniya kamar kala 15 da suke tsakanin su. Sai da cewa za a ba su dama su shigo kasuwa su sai da abubuwan da suke so su sai da su kuma su sayi abin da za su saya. An ba su dama su zo su cuɗanya, su je asibiti, su je su samu kula. An ba su dama kuma su shigo a duk inda za su tafi su tafi ba da riƙe makamai ba. Akwai maganar sako duk wanda ke hannunsu ba tare da an ba da kuɗi ba. To su ma kuma ɓangaren sun masa alƙawalin cewa za su baki ƙoƙarinsu su ga su ma sun sako waɗansu daga cikin nasu an sako masu. Mu abin da muke so mu nuna mutane, wannan al'umma ne suka je suka yi wannan yarjejeniya. Ita gwamnatin jihar Katsina gwamnati ce ta al'umma, saboda haka duk abin da aka yarjejeniya al'umma suka kawo, to gwamnati ba za ta ƙin yadda ba ko kuma ta baɗa musu ƙasa ga ido, saboda an samu zaman lahiya. Ko mutanen su suka tafi da zaman lahiya, duk abin da doka ta yarda da shi in dai bai saba ma doka ba, to za mu yi ƙoƙari mu ga mun goyi bayan al'ummar mu, mun tafi da su kamar yadda suka ƙoƙari suka ga sun hiddo da dubaran hanyoyin da za su samu zaman lafiya.
Kamar yadda ka ce, akwai sharuɗa da dama a cikin wannan yarjejeniya, ciki har da su ma na ɓangaren su za a sakar musu wasu daga cikin 'yan uwansu da hukumomi ke riƙe da su. Kamar mutum nawa za a sakar musu zuwa yanzu?
So yanzu ba za mu iya cewa tabbacin mutane, saboda koyo ma akwai mitin da za mu yi da waɗansu shugabanni su da kamu. So nan gaba insha Allah muka haɗa sunan ko mutum nawa ne mu za mu yi bayani.
A baya gwamnatin jihar Katsina ta ce babu hannunta a sulhu da ake yi da 'yan bindiga, sai dai al'ummomi na mazauna ƙauyuka da garuruwa su yi sulhu da 'yan bindigar. Wani abu ne ya ja hankalin gwamnatin Katsina a yanzu ta shiga cikin wannan harka?
Zaman lafiyar da muka samu da tattalin arzikin mai fara bunƙasa, kuma ba za mu sa ido ba mun samu zaman lafiya mu bar shi kuma ya tarwatse. Mun yaƙi na shekara 2 tsakaninmu da 'yan ta'addan nan, su kuma suka koma suka ce su ba za su ci gaba da kashe 'yan uwansu ba. Wannan abu ya dame su, ba za su iya samun asibiti ba, ba su iya samun zuwa makaranta ba, ba za su iya samun abinci ba, suna cikin wahala.
Suka ce ya kamata su zo a zanna lafiya da 'yan uwansu. Kuma tsakani ga Allah mun fara ganin alfanun wannan abu. To kaga tunda an ga alfanun wannan abu, ba yadda za a yi mutum ya ce ba zai ƙara yaƙi ba, ya tuba, a yi haƙuri, a zo a zanna lafiya, kai kuma ka zo ka ci gaba da yaƙi da shi. To kaga gwamnati dole ta zo ta kama mutane.
Masana tsaro da sauran al'umma na nuna fargaba kan hanyar da ake bi wajen gudanar da wannan sasanci ko yarjejeniya, la'akari da su 'yan bindigar babu wani sharaɗi da ya nuna cewa za su ajiye makamansu.
In Allah da muna nan gab da su fara karɓar makaman, shi ma za mu je wurin. Kamar yadda na ce, lokacin da al'umma suka fara wannan abu, ai gaba ɗaya taso aka yi ca, wannan abun ba zai yi, wannan abu zai to gashi kuma yanzu mutane sun ga abun ya fara yiwa. Saboda haka su kanshi an san bindigogin, insha Allah muna kan an su.
Honorable Nasir Ma'azu kenan, kwamishinan tsaro da al'amuran cikin gida na jihar Katsina. To har yanzu muna Najeriya, amma daga batun tsaro sai kuma na siyasa. A jihar Kano, yayin da ƙurar siyasa ke ci gaba da tashi game da rahotannin sauya sheƙa na gwamna Abba Kabir Yusuf, wasu magoya bayan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso sun ƙauracewa taron da gwamnan ya yi a ƙarshen mako. Rashin ganin fuskokin wasu magoya bayan jagoran Kwankwasiyar a wurin wannan taron na yaye ɗaliban da suka koyi sana'o'in hannu ya sake fito da tsamin dangantaka irin ta siyasa tsakanin gwamnan da kuma Kwankwaso, musamman game da batun sauya jam'iyya daga NNPP zuwa APC. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawal ya aiko mana.
Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya halarci bikin yaye ɗaliban da suka kammala koyon sana'o'i da raba musu kayan tallafi har mutum 2,260 a fadar gwamnatin jihar, bayan shafe fiye da mako guda ba a gan shi a bainar jama'a ba. Hashim Suleiman Dungurawa makusancin Kwankwaso ne bai halarci taron ba, amma Abdullahi Zubairu Abiya ya samu karbuwa a matsayin sabon shugaban jam'iyyar NNPP a wurin taron. Na tuntuɓi Dungurawan ko me yasa bai halarci taron ba?
Magana ta ba a ganni ba, shi aikin gwamnati ba ko da yaushe ne ake haɗuwa guri ɗaya kowa da kowa ba. Ila a matsayina na wanda aka dakatar daga shugabancin jam'iyya kuma aka rusa gaba ɗaya. An kaga in ba ganni ba laifi ba ne, domin in na je a wani capacity zan je, tunda jam'iyya ta ƙasa ta rushe duk wani shugaban jam'iyya a jihar Kano da local government da mazaɓu. Aka gani ba zan je gurin a matsayina na shugaban jam'iyya ba, sai dai in je a matsayin ɗan Kano.
Amma akwai wanda ya je wurin aka ambace shi a matsayin cewa shine shugaban jam'iyyar NNPP a Kano. Wasu na ganin kamar wannan rashin zuwan halatta taka yana da alaka da layi da aka shata na ku da kuya gwamnati cewa a ci gaba da zama a jam'iyyar NNPP da kuma raɗe da ake na cewa shi gwamna zai koma APC.
Ni dai na san gwamna a matsayinsa ɗan halak, ɗan mutunci, ɗan gidan mutunci, ɗan gidan daraja, ɗan babban gida. Ni ne imanin ba zai fita daga NNPP ya koma ta APC ba. Domin NNPP ita ce zunzurutun masoyansa.